Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Hukuncin Allah Ne. Wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lokacin da take wannan kukan ya yi daidai da shigowar su Anty Zainab daga wajen aiki. Da yake ita da mijinta a guri ɗaya suke aiki, shi Dakta ne ita kuma a pharmacy take, shi ya sa dawowarsu take zama tare. Aslam kuma makarantarsu ɗaya da Islam, idan suka tafi ƙarfe 7 ba sa tashi sai ƙarfe 5. Domin ana tashin su ƙarfe 3, da yake makarantar akwai islamiyya a ciki. Sai su shiga islamiyya su yi awa 2 su tashi ƙarfe 5. Idan abbansu ya tashi daga aiki sai ya biyo su ɗauke su. Har su Anty Zainab suka iso gurin, a cikin su Bilkisu babu wanda ya ga zuwansu. Sai jin muryar Aslam suka yi yana cewa, "Anty, don Allah ku daina kuka, wa ya dake ku? Dan mun tafi school shi ne kuke kuka?" Ya ƙarasa maganar da rarrashi, "Ku yi haƙuri kun ji, ba na son kukanku." Yanayin yadda amminsu take rarrashin su yake yi idan suna kuka. Khadija ta ɗago kanta tana kallon Aslam. Tunda take bata taɓa ganin yaran da suka shiga zuciyarta ba irin su. Sannan ta fara magana. "Babu komai Aslam, babu wanda ya duke mu, kuma muna so ku je makaranta ku nemi ilimi." Ta nuna mishi da hannunta, "Wannan fim ɗin da muke kalla shi ne ya sa mu kuka." Anty Zainab har zama ta yi don dariya saboda yarinyar tana burge ta, duk wani motsi nata yana burge ta. Sannan ta ce, "Kai Khadija, kina da abin dariya. Fim fa ba gaske ba ne, shi ne kuka zauna kuna wahalar da kanku a kansu." Ta kai ƙarshen maganar tana dariya. Shi kuwa Yaya Abdul tausayi yarinyar take ba shi, sabida ya san tana cikin kewar iyayenta ne. Shi ya sa duk wani abu da ya danganci family zai dinga tayar mata da hankali. A nan suka ɗan taɓa hira sannan suka tashi suka tafi yin sallar magriba. Babu wanda ya fito sai bayan sallar isha'i. Zaune suke suna cin abincin dare, babu mai magana a cikinsu. Domin yana daga sunnar Manzon Allah idan yana cin abinci baya magana har sai ya ƙoshi. "Bilkisu, gobe ku shirya za mu park yawo, sabida ku ga gari, gari kuma ya gan ku. Sabida gobe babu aiki, muna gida gaba ɗaya." Anty Zainab ke gaya musu, sun ji daɗi sosai balantana Khadija da take kifin rijiya. Gwanda Bilkisu idan ta zo hutu suna kai ta yawo. A nan ne suka yi wa juna sallama da addu'ar Allah ya tashe su lafiya gaba ɗaya. Kowa ya tafi makwanci zuciya cike da farin cikin kasancewarsu tare. Washegari da safe suka tashi sun gyara ɗakinsu sannan suka nufi kicin don taimakawa Anty Zainab da yake ita ce mai girki. In dai babu aiki, ko da suka je ta gama komai, wanke-wanke kawai suka taimaka mata da shi da yake mai aikinta ta yi tafiya. Sun yi breakfast sannan suka fara shirin tafiya park. Sun shirya tsaf saboda Anty Zainab ta siyo musu kayayyaki masu kyau. Sun fito gwanin sha'awa, haka ma yaran. Sun yi yawo sosai har sai da suka gaji don kansu sannan suka dawo gida. Dukkansu sun dawo gida a gajiye, babu mai yi wa kowa magana sabida gajiya. Sallar magariba suka yi sannan suka tafi cin abinci. Dama sun siyo abinci a restaurant, a nan suka zauna domin fara cin abinci. "Khadija, ya na ga ko 'yar fara'ar nan ba kya yi yau, ko duk gajiyar ce?" Yaya Abdul ne ke tambayar ta. "Wallahi yaya, tunda nake ban taɓa tafiya irin wannan ba. Da muka je zoo har kuka na dinga yi saboda ƙafata zugi take ta min." Gaba ɗaya falon dariya suka fara saboda ta ba su dariya da kuma tausayi. Nan da nan ta saki wani kukan saboda Khadija ba ta son a yi mata dariya. Anty Zainab ita kuwa yarinyar burge ta take yi saboda a koda yaushe duk wani shagwaɓa da take yi, maimakon ta ji haushi sai ta ji ta ƙara son ta. So gamon jini. Tana cikin wannan tunani sai ta ji wayarta na ringing, zura hannu ta cikin jakarta ta ɗauko wayarta. Kafin ta ɗauka wayar ta tsinke, kiran layin ta yi sannan ta kara wayar a kunnenta. "Hello, yaya, ina wuni, ya gida ya kuma yaran? Wallahi tun ɗazun nake son kiran ki, da yake bana gida shi yasa." A can ɗayan ɓangaren aka yi magana kamar haka. "Lafiya ƙalau Zainab, ga su nan suna lafiya, jiya Ahmad ya dawo daga India kuma result ya yi kyau, sai dai ki taya shi addu'a."
Wayyo yaya, amma na ji daɗi, Allah ya sanya alheri. Ya sa mu ji gajiyar karatun, amin. Sannan daga cikin wayar aka ci gaba da magana, Zainab, dama ina so na gaya miki jikin Umma ya ƙara tashi. Dan yanzu ma ina gidan, a can zan kwana. Amma don Allah kar ki zo yanzu, ki bari gobe da safe idan kin gama abin da kike yi sai ki zo ki duba ta. Inna lillahi. Allah ya ba ta lafiya don darajar Annabi da Ƙur'ani. A nan suka yi sallah da yi mata fatan samun lafiya. Ta gaya wa mijinta, shi ma ya tausaya wa Umma. A nan suka yanke shawarar gobe gaba ɗayansu za su tafi domin duba jikin Umma. Su Khadija sun yi wa Anty Zainab ya mai jiki, sannan suka yi mata addu'ar samun waraka da ɗorewar lafiya. Sun ɗan yi hira kaɗan sannan Anty Zainab suka tafi ɗaki. Su Khadija kuwa tana yi wa Aslam homework, Bilkisu na yi wa Islam. Sai da suka gama sannan suka tafi ɗaki don su kwanta saboda gobe da wuri za su tashi. Anty Zainab kuwa tana shiga ɗaki ta saki wani kuka mai tsuma zuciya. Abban su Aslam yana ba ta haƙuri, daman ya san dauriya kawai take saboda akwai yara a wajen. Haba maman Aslam, ki daina kuka saboda har cikin raina nake ji. Cuta ba mutuwa ba ce, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allahu Umma za ta ji sauƙi. To shi kenan Abban Aslam, insha Allahu ba zan ƙara kuka ba. Amma gobe da wuri za mu tafi ko? I, da wuri za mu je. Amma yanzu zan kira Dr. Ismail mu haɗu gobe a can. Idan da yiwuwa a bar ta a gida to, in kuma asibiti za mu kai ta to. Washegari misalin ƙarfe 10 dukkaninsu suna harabar gida. Yaya Abdul kawai suke jira ya fito su tafi. Fitowa ya yi yana waya. Dr. Ismail, ga ni nan zan fito daga gida. Ina fatan ka shirya. Ka fito mu haɗu a can. Ya kashe wayar sannan ya ƙaraso inda suke. Nan da nan suka shiga motar suka ɗau hanya, ba su ɗauki wani lokaci ba sai ga su a unguwar Dosa. A wani katafaren gida suka yi birki, mai gadin gidan na ganin su ya buɗe musu gate suka shigo. Khadija kallon gidan take cikin tsanaki. Lallai gidan ya yi mata kyau, a gaskiya mai gidan nan kuɗi ya zauna masa. Duk cikin zuciya take yaba gidan. To uwar kalle-kalle. Ba don dubiya muka zo ba da na nuna miki cikin gidan gaba ɗaya. Wallahi sai kin gigice. Ni ma farkon zuwa na kamar kar na bar gidan. Dama haka ne, sai ki ji ana cewa talauci ya yi yawa. Gaskiya waɗannan na san duk danginsu babu mai talauci a ciki. A haka suka ƙarasa bakin ƙofar shiga falon, da sallama suka shiga. Waɗanda ke falon suka amsa musu. Sun gaida su gaba ɗaya sannan suka nemi wuri suka zauna. Anty Zainab ta shiga gaida mamanta, yadda ta ga jikinta lallai ta tausaya mata sosai. Fitowa ta yi don likita zai duba ta. Ko da ta zo a falon ta same su. Yaya ce take tambayar ta, ashe mutan Kano ne suka zo. Shi ne baki gaya min ba? Ai wallahi da zuwa zan yi na ɗauki Bilkisu ta je can ta yi mana hutu. Na ga ba ita kaɗai ba ce. I wallahi yaya, tare suka zo da Khadija, ita ma 'yar uwar abban su Aslam ce. Nan suka yi ta hira sannan suka ce su bari likita ya gama duba ta sannan su je su gaida ta. Sai bayan awa ɗaya sannan Dr. Abdulra'uf da Dr. Ismail suka fito. Dr. Ismail ya musu sallama, su ma suka yi mishi godiya, sai abokinsa ya raka shi ƙofar gida. A nan yake shaida masa yana son ƙanwar shi Bilkisu. Ya amince domin Dr. Ismail mutumin kirki ne. Bayan ya tafi ne sannan ya shigo cikin gida, a nan ya same su suna ta hira. To masu surutu, ku taho mu je ku ga jikin Umma. Dukkaninsu suka taso zuwa ɗaki, da sallama suka shiga ɗakin. Kwance take amma sai da ta amsa musu, amma murya ƙasa-ƙasa. Dukkansu sun zauna sannan ta ce wa Zainab ta taimaka mata saboda tana son ta tashi. Sun ɗaga ta sannan ta buƙaci ruwan da za ta sha. Khadija ce ta buɗe firij don ba ta ruwa. Dawowar Khadija ya yi daidai da ɗagowar maman Anty Zainab. Wani faɗuwar gaba ta ji sannan jikinta ya fara rawa. Dukkansu suka matso kusa da ita suna tambayar ta lafiya. Dama na gaya muku ɗana yana raye. Wannan irin ƙafar da nan wannan irin ƙafar ɗana ce, wallahi wannan jinin ɗana ce. Nuna Khadija kawai take, ita kuma ta gama rikicewa da dana sanin zuwanta gidan. Da gudu ta bar ɗakin domin tana tunani aljanu ne da matar. Fitar Khadija ya jawo suman maman nasu, nan da nan Dr. Abdul ya yo kanta.
Bilkisu da Anty Zainab suka biyo Khadija. Dr. Abdul ne ya nasarar shawo kan matsalar Hajiya Umma, an ci sa'a ta samu bacci amma da ƙyar. A ɓangaren Khadija kuwa fitowa ta ɗauki hijab ɗinta tana ƙoƙarin barin gidan. Anty Zainab ce ta fito suna ƙoƙarin tsaida ta. Haba Khadija, ina za ki je da kika fito? Ko mahaifiyata kike jin tsoro? Khadija dai bata ce komai ba sai kuka da take. Khadija, mu ma watanni 8 kenan da muka samu kanmu cikin wannan halin. Idan ciwon nata ya tashi haka take maganganu iri-iri. Mun kira malamai an yi mata ruƙiyya amma sun ce babu komai a kanta. Taho mu koma ciki kin ji Khadija? Babu yadda ta iya haka suka koma cikin gidan. Ko da suka koma cikin gidan har yanzu Hajiya Umma bacci take. Sai bayan awa 2 sannan ta tashi, ai kuwa babu abin da ta tambaya sai wannan yarinyar. Sun ƙi kiranta sai da suka ga Hajiya Umman su na kuka kamar ƙaramin yaro. Sannan suka aika ta zo. Ta shigo ɗakin da sallama sannan ta matso kusa da Hajiya Umman tana gaida ta. Wannan tabbas wannan jinin Abubakar ce. Ko babu kama akwai ta jini. Kuna ɗauka ta mahaukaciya, wallahi a hayyacina nake. Khadija ji ta ƙirjinta ya buga da wannan matar ta kira sunan mahaifinta. Khadija ce take tambayar Hajiya Umma, wa ya gaya miki sunan Abbana? Tabbas sunan babana Abubakar, amma bai taɓa gaya min yana da mahaifiya ba sai ta saki kuka. Nan da nan mutanen da ke gurin suka fara fuskantar muhawarar da ke tsakanin Hajiya Umma da Khadija. Dr. Abdul ne ya fara magana, Hajiya, idan na fuskance ki kina da ɗa kuma sunan shi Abubakar. Tabbas haka ne. Yanzu kimanin shekaru 28 da na rabu da ɗana da kuma mijina. Bana cikin hayyacina, duk abin da nake sai a cikin wannan shekarar na fara tunanin rayuwata ta baya. Ita ma kukan take. Anty Zainab ce ta matso kusa da Hajiyar tasu tana kuka sannan ta fara magana. Yanzu Umma, shekaruna shi ne ya kasance rabuwarki da ɗanki da kuma mahaifinmu? Tabbas muna buƙatar haske a maganganunki. Ci gaba ta yi da kuka. Yaya ce ta taso ta dafa Khadija tana magana cikin sarƙewar murya, ki yi haƙuri Khadija. Za mu so mu ji labarinki da kuma na mahaifinki. Ko ma samu sassauci a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Please and please. Nan ita ma kuka ta saki. Dr. Abdul ne ya ce dole sai kowa a cikinku ya shiru sannan za a samu damar jin ta labarin Khadija. Tsit ɗakin ya kowa na sauraron Nana Khadija adon 'yan mata. Sunana Khadija Abubakar Saifullahi. Ni mahaifaffiyar garin Kano ce a cikin unguwar Karkasara. Mu biyu ne a wajen iyayenmu, ni da wana Najib, sai kuma mahaifiyarmu. Tun da nake ban taɓa ganin wani da sunan ɗan uwanmu ba ya zo gunmu. Tun muna yara abbanmu yake kai mu gidan marayu. Ya daɗe da gaya mana nan ne gidansu shi da ummanmu, kuma mutanen gidan su ne dangin shi. Wannan shi ne tarihina. Hajiya Umma ce ta fara yi mata tambaya, a wace unguwa kuke a Kano? Yanzun ina Abubakar yake? Unguwar Karkasara muke, layin Alhaji Usman Ɗangwani. Allah ya yi wa babana rasuwa, shi da yayana sun samu hatsarin mota. Ita ma mahaifiyata ta rasu bayan rasuwar babana da wata guda. Ni da Bilkisu ƙawaye ne, tunda iyayena suka rasu na koma gidansu da zama. Hajiya Umma da ba ta iya tashi kawai sai ganinta suka yi gaban Khadija. Riƙe ta tai tana kuka sannan take faɗin, wallahi Khadija jikata ce ke, jini na ce. Sannan ta ɗaga hannunta sama. Sannan ta ɗaga hannunta sama tana addu'a, Allah na yi tawassali da sunayenka tsarkaka. Na yi imani da mala'ikunka, na yarda da manzanninka. Lallai babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Ka bani Abubakar ba tare da kai shawara da ni ba. Ka karɓi rayuwarsa ba don ka ƙuntata ni ba. Allah na gode maka, Allah ka ji ƙan Abubakar ka kyautata kwanciyar shi tare da iyalan shi gaba ɗaya. Lallai wannan hukuncin Allah ne. Duka ɗakin ya ɗau kabbara ji kake Allahu Akbar. Duk a tunaninsu Hajiya Umma za ta ƙara shiga wani hali. Kawai sai suka ga jikin ya ƙara mata sauƙi. Sabida Hindatu akwai tawakkali. Sun yanke shawarar za su tafi Kano nan da sati ɗaya domin binciko family ɗinsu. A nan Hajiya Umma wato Hindatu take shaidawa Khadija babanta yana da ƙanne Hassana, Usaina da autarsu Zainab. Khadija ta yi murna mara iyaka, tunda take ba ta taɓa farin ciki irin na yau ba, kowa sai murna yake. Usaina ta ci kuka har ta gaji.
Anty Zainab ce ta kira yayarta Hassana a waya ta faɗa mata komai da yake faruwa a gida. A nan ta shaida mata za ta biyo jirgi gobe za ta taho. Mijinta ambasada ne da ke wakiltar Najeriya a ƙasar Saudiyya. A wannan ranar kaɗai Khadija ta ga gata kamar za su goya ta. Bilkisu kuwa kiran ummanta ta ta gaya mata halin da ake ciki. Umma ta yi murna sosai sannan ta yi musu addu'ar dawowa lafiya. Hajiya Umma ta ƙi barin su Bilkisu komawa gidan Zainab. A nan ta tafi ta bar su ba don ta so ba, sai daga baya ta ga kamannin babanta a fuskar Anty Usaina. Nan ta ji wani irin ƙaunar antin tata ta kama ta. Sai a lokacin ta gane ba a banza ba take ƙaunar su Aslam ba. Tabbas jininka duka inda ka gan shi sai ka ji ya burge ka kuma za ka ji shi a ranka. Hassana kuwa ana gaya mata bayyanar danginsu, kiran mijinta ta yi ta shaida masa komai. Ya ji daɗi sosai sannan ya amince da tafiyarta Najeriya tare da jagorancin shi da kuma yaransu gaba ɗaya. Ta ji daɗi sosai da kalamin mijin nata, ta gama haɗa kayansu suna jiran wayewar gari lafiya. Yau Litinin jirgin su Hassana ya tashi zuwa Najeriya, ƙasarmu ta gado. Sun sauka lafiya, 'yan uwa sun zo tararsu, sai waige-waige take don ganin 'yar tata Khadija, amma bata ga baƙuwar fuska ba a cikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.